Wa'annan su ne wakilan ƙasar Amerika, mataimakin shugaban ƙasa da kuma ministan harkokin tsaro da kuma jakada na kusa da Trump kenan, wanda suka ziyarci Islamabad a jiya. Don Allah ku duba irin yadda suka zo da motocinsu, saboda zunzurutun ma ba su yadda da Pakistan ɗin ba. Gani suke yi kamar dai irin dai abin da suke yi wa wasu ƙasashe, sai an zauna meeting su harba bom ko kuma su zo su tada zaune tsaye. Wato dai duk wani abin da suke tunanin sun kulla fa da kuwa da suka yi da Iran ta zo ta warware, ta gane su, ta fara maida musu yaran da suke yi. To zunzurutun wannan rashin yaddan ne fa suka zo da matakan tsaron su, suka zo da motocin su bulletproof, suka zo duk dai wani kai daidai da abincin su, aka ce har ruwan shan su da shi suka zo. Abu dai a tsorace, su kansu ba su yarda da kansu ba. Ku kun san da cewa idan ba Jamhuriyar Musulunci ba, babu wacce za ta ɗauko mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi Iran idan cewa ta yi shugaban ƙasar da kansa ya zo, wallahi sai ya zo. Idan cewa ta yi ya zo, wallahi sai ya zo. To dai kun gani zunzurutun cewa sun tabbatar da cewa sun san abin da suka kulla, kuma suna tunanin abin da suka kulla fa an warware kuma an ƙara kulla musu. Yau ga da abin da suka zo da motocinsu da jirgin samansu da ruwan sansu, duk wani abu nasu, har da ma wanda bodyguard ɗinsu da kwamfutocinsu da komai. Kai, wallahi ko iya wannan mun ci nasara. Ga kuma wakilan ita kanta Pakistan ɗin, kuma ga wakilan Iran ɗin nan. Ga sanan su ma inda aka zo aka zazzauna, inda kowa an kawo shi za a zo a tattauna akan a tattauna ɗin. Gashi nan kuma yanzu insha Allah komai ya ci gaba. Wallahi wani abu sai Jamhuriyar Musulunci. Allah ku riƙe Allah, wallahi duk wanda ya riƙe Allah ba wanda ya ishe ga bayansa. Yau dai ga Jamhuriyar Musulunci ta kai ta kawo, sai ta zaɓa. Bayan ta zaɓa ɗin ma, ko ana so ko ba a so, sai an taso ɗin. Amma a tasowar kai kanka ka san da cewa a yanzu haka idan aka ce musu ket, wallahi fita za su yi da gudu ko kuma saki fitsari a zaune saboda zunzurutun tsoro. Su yanzu gani suke har a zo a gama tattauna wannan fa za a kawo hari. Abin da dai suke yi dai sun tabbatar da cewa yanzu an yi musu. Ka san idan ka tabbatar da mutum mugu ne, ka nuna mai kuma ka san muguntarsa kuma ka fisa muguntan, to duk duniya ba wanda zai fi tsoro in ba kai ba, saboda kai ka san sa, ka san takunsa, ka san motsinsa. Shi yasa aka ce ka tsoraci wanda ya san halinka, ka tsoraci kuma wanda ya san irin makircin da kake makirta. Idan kai sake ya juyo kanka, to ka shiga uku. To abin da ake yanzu tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci kenan. Ta taso da su sun zo, kuma dole su zo din, kuma dole su bi sharuɗoɗi din, kuma dole a tsayar da yaƙin, saboda idan ba haka ba rangar za a yi. Kimar da mutuncin da komai daɗa cewa da dai mun san kawai za a je shan shayi ne a ƙara komawa. Yadda za su je su shirya, su ma ka za su je su shirya. Yadda za su je su kai, dole fa sai sun bi biyayya, dole ne, dole ne, saboda duk abin da zaka buga ka tuna ka tuna, to ita Jamhuriyar Musulunci ta dame su, ta danne, ta sani kuma ta sani. Idan kuma suka ce za su tada din, shafe su za a yi. Sun san an san tafi ƙarfin su din. Ƙasa ɗaya, ƙasa 11, har da walfawa a ciki, har da wata zuciyar duniya ga baki ɗaya, wacce ita ba wanda ya isa ya hana ta, ba kuma wanda ya isa ya sa ta. Yau gashi an hana ta, an sa ta, kuma dole ta yadda, kuma ta zo ta durƙusa. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci ya gaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokacin. An zo ana maganan za a zauna, Iran ta yi inviting 'yan gatanta, abokan shawaranta, kuma 'yan uwanta, abokan zamanta. Kusan ko su wane ne? Ta gayyaci Rasha da China su zo su tsaya a matsayin shaida na abin da aka tattauna, abin da aka yi. To duk bulce-bulcen da su Oga Tariff, Oga Sanction suke yi da shi da photocopy center Yahoo, ba su a ce sun koma ta wurin suka nemi alfarma ko wani menene da sauransu. Amma kun san China da Rasha su suna kan tsaya kan maganansu. Amma kaga Pakistan ita karan kanta mai wani taimako ta yi wanda yake shine ana taɓa musulmai, ana cin zarafin yan uwanta musulmai, ba ta iya magana da sauransu. Da kama a ce wancan da ya sauka, wanda suka kama ni, wancan tsohon shugaban nasu shine Amir Khan. So yanzu ta ce duk tattauna da za a yi da wa'yan ƙasashen biyu za a tattauna, suna bayan ta, wanda za su zama shaidanta wa'anda yake su ne aka. In ba ku manta ba, lokacin da aka je UN resolution da aka zauna kan magana a ji a buɗe Strait of Hormuz da ƙarfin yaji, in ba ku manta ba, Rasha da China su sun ƙi yadda, sun ƙi sa hannu a duk ko zaman da za a yi. In dai wa'yan biyun suka bucire, sauran abun bai yiwuwa. Wanda yake shi yasa magana ba ta yi tasiri ba a United Nation, dole aka watsar da ita, yayin da Pakistan da North Korea su ba su je ba. So kaga wayannan su ne na tabbas inta koda wani abu zai faru, kaga in Allah ya da su ne za su tsaya mata kuma suke taimakonta, kamar yadda suka yi ranar daren da aka yi magana kan cewa Za a fara yaƙi lokacin da Oga Tariff ya ba da 48 hours. So a wannan daren, so in Allah ya yarda abubuwa haka za su kasance. Yanzu da Rasha da China suna bayan Iran, za a tattauna su zama shaida, su ne eyes witness wanda za a yarjejeniya in an cimma wannan tattaunawa kenan. Kuma muna fatan Allah ya sa a yi nasara, duk da yake mun sani yaƙi bai da daɗi gaskiya. So mun sani ko da kana nasara, kai ma za ka tafka hasarori da sauransu. So shi yasa ba a son yaƙin, zaman lafiyan yayi. Amma su wayan ga shedanun ba su son a zauna lafiya. So sun yi son su zama su ne alkali, su ne 'yan sandan duniya, su kaɗai za su iya zuwa su kashe, su kashe wanda suke ɗaukan kansu, sannan su raya, ma'ana su ƙyale wani, ko kuma su ce sun sa maka sanction ko tariff, ko su je su tara wanga, su buge wanga, su kama wanga da sauransu. Haka Allah ya muna maganin azaluman mutane. Allah ya ɗagwara Iran bisa kan makiyanta. Amin summa amin.
Wato jama'a, dole kanwan naki. A ci gaba da tattaunawa da ake tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci, wanda a yanzu nan a yau ɗin nan cikin daren nan, inda ga wakilan Iran nan sun riga sun sauka. A cikin sharuɗoɗi da Iran da ta ba da bayan wa'ancan guda 10 kafin a kai fagen da za a zo a tattauna a yanzu, bayan wa'ancan guda 10 da ƙasar Amerika ta fito ta ce ta yarda da su, ta ƙara wasu guda biyu wanda ƙasar Amerika sai da ta tabbatar da cewa ta yarda da su, ta yarda da su, sannan aka yarda da wannan yarjejeniyar. Kuma sannan Iran sai da ta mika bukatunta, ƙasar America din ta karɓa. Wato za ku ji Trump yana ta ihun shi, shi sai an yi kaza, shi an yi kaza. Ku rabu da wannan mahaukacin. Amma ta ƙasa su sun san irin yadda suke maganganun su na gaskiya da gaskiya ta ƙasa. Amma ta Western media, saboda kar a ce mu gudu ne ko kuma in ce ya sun tsorata ne, shine suke tafarta wannan maganganun. To bari ku ji asalin dalilin da ya sa ma ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta yadda ma a zo a tattauna bayan wancan tattaunawa. Kun san a shekaran jiya mun kawo muku bidiyon cewa an riga an yanke tattaunawa, an yaga kwalin ma baki ɗaya, wanda kowane ɓangare ya ci gaba da kaiwa kowane ɓangare hari. To bayan nan suka dinga bin Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci, sannan ta yadda aka dawo da tattaunawa. To dalilai nawa ne bayan guda 10 da aka ce a tattauna da su? Bayan guda 10, dalilai biyu da aka kawo wani kala ne? Dalilai na farko, dalili na farko wanda Iran ta ce sai an yarda da shi sannan za ta sauka a Islamabad ta Pakistan a tattauna ɗin nan. Dalili na farko shine da ƙasar Iran ta ce ba za ta zo a tattauna da ita ba sai idan an tsagaita wuta tsakanin ƙasar Lebanon da sai hare-haren, sai ƙasar mamaya ta daina kai hare-hare zuwa ƙasar Lebanon, sannan za ta yadda ma a zo a yi tattaunawan, wanda a ƙarshe ƙasar America ta yadda, kuma ƙasar mamaya ta daina kai hare-hare, wato kan talakawa kenan. Amma fa a bakin boda tsakanin soja da soja kuma da missile missile fa ana fafatawa. Kaiwa hari wajen benaye anguwar talakawan nan yau babu shi tun jiya. Ƙasar America ta yi wa ƙasar mamaya magana, ƙasar mamaya ta dakata da wannan, bata kai wannan hare-haren na rashin mutunci ba. Dalili na biyu shine kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci sai da ta tabbatar da cewa to a cikin mutanen da za a tattauna da shi fa, Trump ba zai tura musu irin mutanen da ya ga dama ba, kamar irin ƙasashen da ya ga dama, wanda ya ga dama shi zai tura, wani ma ba wani matsayi ne da shi ba. Jamhuriyar Musulunci sai da ta tabbatar da cewa wanda za su zo wannan tattaunawan akwai mataimakin ƙasar America, mataimakin ƙasar America wanda daga Trump sai shi, shine zai zo tattaunawan nan. Sannan kuma na biyu sai wakilin harkokin tsaro, wato na ƙasar America, wanda shi ma sai da ya zo, ministan harkokin tsaro na ƙasar America. Kuma sannan sai jakada na Trump kenan, shi ba da shi, wanda duk wani abubuwa na Trump shine yake yi. Sai da Jamhuriyar Musulunci ta ce da shi, sai da ta ɗauko manya-manyan mutane guda uku nan, sannan ƙasar Iran a Jamhuriyar America ta ce ta yadda kuma ta ba da su, wanda tuntuni jiya suka sauka, tun da suka sauka, ko ce tun jiya da daddare, wanda sai yanzu nan ita kuma wakilin Iran suka sauka a cikin daren nan. Wakilan Iran su ne akwai sifikan Jamhuriyar Musulunci da shi a ciki, da kuma ministan harkokin waje na Iran shi ma da shi a ciki, da kuma ministan harkokin tsaro na ƙasar shi ma da shi a ciki. Idan muka zo ƙasar Pakistan kuma, akwai shugaban ƙasar Pakistan, kun gane ko, akwai hafsan sojojin tsaro na ƙasar Pakistan gabaki ɗaya, sannan kuma sai ministan harkokin tsaro. Mutum tara ne a yanzu haka manya-manya na duniya wanda suka sauka a Islamabad ta wanda a yanzu haka ana nan ana ƙoƙarin tattaunawa ko kuma ana tattaunawa a taƙaice. Wato kun gane, bayan wancan bukatun ƙwaya 10 da suka ce sun yarda da shi, amma suka koma ta gefe suna ta kai mugayen hari, sannan Iran ta kawo guda biyu, ta ce idan ba a yarda da su ba, babu yanda za a yi a yi wannan tattaunawan. Kuma dole suka yarda, kuma dole suka mika. Wato idan suka tura wakilansu, haƙuri suke ba Iran akan su yi haƙuri su zo a tattauna. Amma idan ya zo media, irin wannan haukan nashi da wannan maganganun nashi da ya dinga yi, mu ba za mu yadda ba, mu ba za mu yi kaza ba, wallahi dole sai sun yi. Sannan aka yadda za a tsagaita wutan.
Kuma sannan Iran ta ba da sharaɗinta, kuma sun riga sun yadda. Wanda kuma yawwa, dalili na uku kuma shine za a daskarar mata, wato kuɗaɗenta da ƙasashe suka riƙe, musamman ƙasashen Larabawa. Akwai bankunanta na harkokin kasuwanci, kuɗaɗenta da suka daskarar da shi, suka ce dalilin asarar da aka yi musu za su riƙe wannan kuɗaɗen, musamman wannan kuɗaɗen da kuma kuɗaɗensu da suke ƙasashen da ƙasar America take ji da shi, wanda duk sun riƙe shi dalilin wannan abin, wato sun cinye su. Sai da ƙasar Iran ta ce sai an ba da wannan kuɗaɗen, an dawo da su, an kunce su, sannan za su yadda da wannan kuɗaɗen, sannan da wannan tattaunawa. To sai da ƙasar America ta yadda ta saki wannan kuɗaɗen da ta daskarar musu da su. Kuna ji na ai? Sai ta ce ta yadda da wannan kuɗaɗen nata, saboda akwai kamfaninnikanta, akwai bankunanta na ƙasa a ƙasashen duniya, akwai kamfaninnikanta da bankunanta da harkokin kasuwancinta a duk duniya, wanda kuma inda da fara faɗan nan suka ce sun riƙe shi a bisa asarar da aka yi musu. To yanzu sai da aka saken musu wannan kuɗaɗen nasu, sannan suka yadda aka zo aka fara tattauna wannan. Wato jama'a fa, ko yanzu aka gama mun yi nasara. Yanzu dai ku duba irin ƙasa Iran ita kaɗai. A cikin sharaɗin American ya fi ƙwaya 100, guda ɗaya kawai aka karɓa nata. Yanzu gashi nan kusan guda 13, da shekaran jiya 10 ne, yanzu kuma an zo an ƙara ukun, kuma gashi an yadda a hakan, kuma an yadda a je a sake tattaunawa. Wannan tattaunawa fa ba wai ta dindindin ba ce, ta sati 2 ce. Sannan kuma za a zo a ga wani irin tattaunawa za a yi wanda za a zauna har abada babu faɗa. Babu faɗa. Kuma mun san wannan abin da ba zai yiwu ba ne, saboda ƙasar mamaya dai lokacin ta ne yayi, American dai lokacin ta ne yayi. Kuma kun san cewa ba za ta taɓa yadda ba, ba za ta taɓa barin Middle East ba, saboda jinin 'yan Middle East take sha, dukiyar 'yan Middle East da su suke rayuwa. Ba za ta taɓa bari ba, dole ne za ta dawo faɗa. To sai dai faɗan da za a dawo ne nan ma yanda aka yi wannan, bi iznillah mu ne da nasara. Kuma kun san ƙasar mamaya alƙawarin nan sai ya cika a kanta. To za a je hutu ne a dawo, yanda kowa zai ƙara shirin da ya ƙara yi, kuma duk wasu buƙatu da wasu abubuwa da yarjejeniya a wancan ƙwaya 10 da wannan da aka ɗora mata, takunkumi da aka ɗora mata, da maganar nukiliyanta da maganar missile ɗinta, kun san wannan already daman Jamhuriyar Musulunci ta ce babu shi a ciki, yanzu ba wanda isa ya dakatar da ita. Da kuma 'yanci da bakin ruwan Hormuz, 'yanci kai wanda da kowa zuwa yake wuce ba wani haraji da wani abu da ake yi, yanzu babu wannan, cikakken iko yana hannun Jamhuriyar Musulunci, wanda sai riga sun yadda a cikin goman nan. To dai yanzu gashi ana so a tsagaita. Ku kun san cewa da ƙasar American da wa'annan munafukan da kuma wa'annan ƙasar mamayan, kun tabbatar da cewa ba dan sun ji matsa ba, ba dan su suke shan wahala ba, da a ce su suke samun riba, na rantsa da Allah ba za su taɓa kawo wannan abubuwan ba. Shi yasa a rayuwa ka tsaya wa kanka, kuma ka tsaya da addu'a, kuma kar ka dogara da wani da sunan zai kare ka. Ka tashi da kanka, ka tsaya wa kanka. Yau dai gashi nan ta zama zakaran gwadin dafi, kuma ta zama ita take sa doka, kuma dole ake bi. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Allah ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokacin. General Chief, Chief Army Chief na ƙasar Uganda shine Muhoozi Kainerugaba ya ce shirye yake da ya tura sojojin Uganda ƙwara 100,000 su je a haramtacciyar ƙasa, ƙasar Allahnsu, ƙasar Yesunsu, su ba su kariya. Kai, wannan general ɗin mahaukaci ne. So abinda IDF ma reservist sun ƙi reporting, IDF gudu suke su shige cikin bunkers. Ba su iya intercepting wayannan abubuwan, su ne zaka ce ka tura. Wannan mutumin mahaukaci ne, bai sa abin da yake. Yana nan da wannan African mentality. Tun da kaga UK ta ƙi zuwa, wane ne wane ne sun ƙi zuwa, sai kai kaduru. Duk da yake yana yi ne kawai don ya samu ya yi suna a san shi, wane ne wane ne da sauransu. So kun ji, duk da yake wannan labarin tun jiya yake ta trending, ban ɗauki abin serious ba ne, sai dai yanzu na ce ya kamata in sanar da mabiyana su san abin da ke faruwa. Shi wannan general ɗin wa mahaukaci, chief of army staff ɗin na Uganda, ina ga ya sha giyan wake ne. Allah ya sauwaƙa. Abinda advanced ƙasashe suka ƙi yadda su sa, ƙungiyar NATO ta ƙi shiga yaƙin da sauransu, sai kai kaduru. Ga ta'addanci nan da sauransu yana faruwa a Afirka, ka yi ka ba da gudunmawa wa'annan sojojin su zo su taimaka mana su yi tackling abin nan, insurgency da terrorism, amma ka kiya. Allah ya sauwaƙa. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu da yau 11 ga watan huɗu shekara 2026, yayin da dukan wakilai Da na ƙasar Iran da na Amerika suka haɗu a Islamabad da ke ƙasar Pakistan domin tattaunawa akan maganan yadda za a kai ƙarshen wannan yaƙin. Iran ta faɗi cewa za ta yi renaming Strait of Hormuz ya zama Khamenei Strait, yayin da Donald Trump, Oga Tariff kenan, Oga Sanction, yake magana akan cewa yana barazana, wane ne wane ne waye mutu idan Iran ta yi failing, su suna nan sojojin su, wane ne wane ne, yanda dai suka saba irin su dinga threatening ɗinka, ana maka barazana. Amma ministan ƙasashen waje Abbas Araghchi ya yi magana kan cewa su ba za a yi threatening ɗinsu ba. Ci threatening bai sa wai su miƙa wuya ko su menene, ma ya bari ya bari cewa ba haka ake negotiation ba. Spain ta ce za ta buɗe embassy nata a Iran, wanda yake a baya ƙasar su Oga Tariff ta yi deceiving mutane, suka ce sun yanke alaƙa da Iran da sunan su faranta ma su Oga Tariff rai, yayin da Argentina ita ma ta ce ta sa IRGC, sojojin Iran, a matsayin 'yan ta'adda, tunda sun ƙi yadda a masu ɓanna, a anshe ƙasansu, a dunga gaya musu ga yadda za su yi rayuwarsu da sauransu. Shugaban ƙasan Senegal ya yi magana akan cewa Amerika na da tarihin ta'addanci na kutse cikin ƙasashen mutane su je da sunan yaƙi, kuma wanda yake ba gaskiya ba ne, yadda suke destroying ƙasashe da sauransu. Ya ce ya faru a Somalia, Libya, Afghanistan, Iraq, ya ce Vietnam da sauransu, yayin da yake jan hankali ga mutane su san wane ne ƙasar America. In kun sani abin da suka ta yi ne, tarihi ya nuna kuma mun sani da sauransu. So menene zai faru idan sulhun bai yiwu ba? Domin a farko an yi sulhu wanda yake shine, amma shi shedan ya ta faɗi tashi, ya kira matan shi Oga Tariff kenan, ya ta barazana, ya nuna ɓacin rai. Matan shi kuma Oga Tariff kenan, ta kuma yadda ta lalata, ta yi amai ta lashe. Duk da yake yin amai ka lashe ba sabon abu ba ne a wajen su, kun san su, mun san su da sauransu. So gaskiya in dai sulhun nan bai yiwu ba, za a ci gaba da yaƙi, saboda Iran ba ta ba da wannan uranium enrichment nata, kuma ba za ta yadda ba a ce wai a mata yanda ake so. Tana faɗa ne akan ta samu 'yancin kanta. Kuma su kuma wayan ga abin da suke so su ga Iran ta zama aljihunsu. Kun ko ga abu ne wanda za a ci gaba. Duk da yake dai yanzu cikin kwana 40 ga Iran ta nakasa sojojin ƙarhin sojan Oga Tariff, Oga Sanction, kuma ta ja musu hasara wanda yake ya taɓa tattalin arzikinsu daga su har haramtacciyar ƙasar mamaya, wanda yake za a ci gaba. Kuma akwai yiwuwan cewa kowane dai zai wahala, amma za su yi wahala, saboda yanzu haka Iran ma ta kusa replacing dukkan makaman da ta yi amfani da shi, duk da yake dama bata ci ko rabi ba. So a taƙaice, daga jiya cikin dare zuwa yau, abubuwan da ya faru kenan. Kun san yaƙin ya ɗan ja baya, kuma Allah ya sa a kai ƙarshen shi. Shi yasa report ko update ɗin zai rage kamin a ga abin da outcome na sulhun zai kasance. Na gode, sai an ku.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.